To jama'a, assalamu alaikum, barkanku da kasancewa tare da mu a tasha mai albarka. Turƙash, mai martaba Sarkin Gabas ya umarci Raba Gardama akan lallai ilalla dole sai ya saki Sumayya. Bari ku ji abubuwan da ya fito daga bakin mahaifiyar Sumayya. To masu saurare, don Allah idan yanzu ka shigo tasha mai albarka, ku ci gaba da yi ku yi mana subscribe, kana ku danna mana alamar ƙararrawa da zarar mun ɗora, domin tashar Arewa Blog TV mai albarka ta ku ci. Bari ku ji abubuwan da ya fito daga bakin mahaifiya ga Sumayya bisa yadda take cewa dama duk abin da ya faru ta san akwai sila kuma akwai cin mutunci a wannan lamari da aka ƙulla wannan aure tsakanin Sumayya da jinin sarauta. Bari ku ji abubuwan da ya fito daga bakin mai martaba wato Sarkin Gabas, mahaifi ga Abba. Ya umarci Abba lallai lallai dole sai ya saki Sumayya bisa yadda ya fuskanci akwai wasu ƙalubale da za su iya afkuwa nan gaba ko ba a iya yanzu ba. Hakan ne isa Kilishi ta nuna farin cikin ta bisa yadda ta ga mai martaba ya hasala nuna lallai lallai dole sai Sumayya ta bar gidan sarauta. Mahaifiyar Sumayya ta faɗa wa mai martaba Sarkin Gabas wata magana wacce ake ganin kamar ta faɗa masa abin da bai dace ba a matsayinta na wacce bata kai ta faɗa masa wannan kalma ba. Raba Gardama, suruki ga mahaifiya ga Sumayya, ya nuna wa mahaifiyar Sumayya ta yi haƙuri kuma ya lallashi zuciyarta bisa yadda ya ga an yi wa mahaifiyar Sumayya cin mutunci kuma an mata abin da bai dace ba. Hakan ne isa mahaifin Abba Sarki wato ko yake faɗa masa ya zama dole isiki Sumayya. Bari ku ji abubuwan da ya fito daga bakin Abba bisa yadda Abba yake ce ma gaskiya ba fa zan iya rabuwa da Sumayya ba, kuma Sumayya rayuwa ce a gona, kuma Sumayya garkuwa ce a gona. Idan Sumayya ba ta tare da ni, ba za ta taɓa samun kwanciyar hankali a tattare da ni ba, kuma in Sumayya ni kai ne nesa da ita, ba zan taɓa jin daɗin da ke cikin ƙarfin jikina ba. Ba zan iya rabuwa da Sumayya ba ko da tsawon minti 10 in ban ganta ba. Ba na iya bacci sai da Sumayya a kusa da ni, kuma ba na cin abinci dole sai da Sumayya. Hakan ne isa ya ce gaskiya ba zan iya rabuwa da Sumayya ba. Mahaifin Sumayya, ya mahaifi ga mai Raba Gardama, ya fito ya faɗa masa wata magana, ya ce ya zama dole ko uwarsa ce ita dole sai ya rabu da ita, saboda idan ya ce ba zai rabu da ita ba, to fa zai fuskanci mummunan hukunci a gurin nata. Jama'ar da suke fada sun nuna wa Raba Gardama wasu abubuwa, sun ce tabbas Abban ya faɗa wa mai martaba ya yi rashin ɗa'a, sannan kuma ya yi rashin kunya bisa yadda yake kallon mai martaba idansa gatse gatse yake faɗa masa wayannan maganganun. Mahaifiya ga Sumayya ta ce tabbas ita tana goyon bayan a kashe auren nan saboda ita ta samu farin ciki kuma ta samu kwanciyar hankali a tattare da ita, saboda kullum tana cikin damuwa, ɓacin ran safe daban, na dare daban, na rana daban, banda wanda suke kwanciya da shi daban. Tunda aka auri Sumayya a gidan nan, Raba Gardama, aka wata gidan sarauta, Sumayya jin daɗi yanke mata, farin ciki yankewa Sumayya, kuma yankewa mahaifiyar Sumayya. Mahaifin Sumayya wato Korabe shi ma ya nuna goyon bayansa da tabbas a kashe auren, saboda su kansu hankalinsu zai fi kwanciya, saboda hakan na iya jawo matsalar da ba za ta iya kashe ta nan gaba ba. Ashe dama mutuwar Shamsiya ba kowa ne ya haddasa wannan fitintunin ba face Kilishi. Kilishi ita ma tana murna, ashe murna ta koma ciki bisa yadda asirin Kilishi tuni kuma mai martaba ɗauki alƙawari ya lashe takobi ya ce ya zama dole sai an hukunta Kilishi saboda ta girbi abin da ta shuka. Jama'ar da suke masarauta sun jinjina wa mai martaba bisa yadda ya ɗauki wannan mataki da tsauran mataki da kansa, bisa yadda suke cewa ya kamata a hukunta Kilishi kuma a nuna mata kuskurenta sosai.